Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Alhaji Muhammad ne ya gyara zamansa cike da zallar bacin rai, ya dubi Samiha da faɗa ya ce, "Za ki buɗe baki ki min bayanin me kika aikata ko kuwa?" Alhaji, ni ban gane duk waɗannan abubuwan ba. Allah ya sa ba wani shashancin bane ta yi. Tuntuni wurin shekaru 10 da aurenku, amma baki fito da wani mugun hali na banza da rashin kirki ba sai a yanzu? Saboda tsabar rashin hankali irin naki? Hajiya Hansa'u ta amshe da faɗin, "Haba, ai ya kamata a ce zuwa yanzu Samiha kin daina abin yarinta. Idan mutum ya girma ai ya san ya girma." Hajiya Mayar ta wulla mata harara saboda me za ta saka baki akan matsalar 'yarta. Ta ƙara matso da ita jikinta ta rungume ta tare ɗora kanta bisa kafaɗarta, ita kuma Samiha tana hawaye da kuka har da shishsheka ƙasa-ƙasa. A hankali Abba ya ce, "Haba Alhaji, ai abin duk bai kai nan ba. Ni fa ba na ce a tare ne a gurin nan ba saboda ku yi mata faɗa. Na tara mu ne kawai saboda dukkaninmu mu tare mu san kuskure da kuma laifin da muka aikata." Yayi shiru, sai zuwa can ya ce, "Samiha." Ta ɗago kai tana kallon sa, sai ya ce, "Na sa a kira ki nan wurin ne ba saboda komai ba, sai dan in baki wani saƙo." A tsorace ta ƙara kallon sa, bakinta na rawa ta ce, "Wani saƙo ne kuma?" Ya ce, "Ku ɗan jira ni nan da minti 2 don Allah." Ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa ya haura sama. Babu jimawa sai gashi ya fito riƙe da takarda a hannunsa, yana zuwa ya miƙa mata. Yana miƙa mata ta kalle shi cikin rawar jiki ta ce, "Wannan na menene?" Ya ce, "Takardar sakin ki ce, Samiha." Aiko lokaci ɗaya suka ɗago kai suna kallon sa cike da mamaki. Idan ka ɗauki Hajiya Rabu da 'ya'yanta da suka ji tsananin daɗi tare da sakin murmushin murna. Abida kuwa ji ta yi kamar ta tashi ta taka rawa saboda tsabar farin ciki. A gefen Alhaji Muhammad kuwa gabaki ɗaya ruɗewa ya ce, "Takardar saki kuma?" Abba ya ce, "Alhaji, kar ka sa min baki, ba yanzu ne zan yi magana da kai ba, zan juyo kanka kaji." Samiha kuwa fashewa ta yi da kuka cike da tashin hankali ta ce, "Takardar saki Alhaji?" Ta faɗa tana ƙara fashewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ya koma ya zauna a kan kujera. Ta rarrafa ta durƙusa a gabansa, jikinta na rawa tana faɗin, "Abba, na tuba na bi ka, sharrin shaiɗan ne, me yasa ka yanke wannan hukuncin? Wallahi na yi nadama Abba, na haƙura da Ahmad, zan zauna da kai. Me yasa ka sake ni? Me yasa sai da na yi nadama zaka rabu da ni? Me yasa sai da na shiga kogin da na sani sannan zaka ce zaka rabu da ni? Me yasa sai da na fara jin son zama da kai, na yi wa zuciyata alƙawarin zama da kai sannan zaka sake ni? Na yi tunanin zaka yafe min ka ci gaba da zama da ni, wallahi na yi da na sani, na yi nadamar abin da na aikata. Wallahi bana son Ahmad, na haƙura da shi, zan ci gaba da zama da kai har ƙarshen rayuwata. Na yi maka alƙawarin zan yi maka biyayya kuma duk abin da baka so zan kiyaye shi. Amma don Allah, don son ka da annabin rahama, ka janye maganar sakin nan, ka yafe min, ka maida ni ɗakina." Ta faɗa cikin matsanancin kuka, tana faɗan maganganu cikin fitar hayyaci kamar wata taɓaɓɓiya. Ya ce, "Samiha, wannan sakin ba yau na rubuta shi ba, na rubuta wannan takardar sakin ne tun ranar da kika nuna min waɗannan hotunan naku, kuma kika bani labarin soyayyar ku ke da Ahmad tun kuna yara. Tun ranar na rubuta miki wannan takardar sakin." Da sauri ta ɗaga kai tana kallon sa. Ya ce, "Tabbas abin da ya sa ban baki takardar sakin ba kuma ban gaya miki ba shine na bari sai idan na samu Ahmad na bashi umarni a matsayina na mahaifinsa cewa idan har na sake ki to zai aure ki." A tare gaba ɗaya falon suka ɗago kai suka kalle shi. Abida ta ɗago ita ma a razane tana kallon abbanta. Ya ce, "Na san da yawan ku a nan wasu za su yi mamakin abin da na aikata. Ba abin mamaki ba ne. Hakan da na aikata shine maslaha a gare ni da mu dukkaninmu. Samiha dai na aure ta shekaru 10 da suka wuce. Bata taɓa yin wani abin asha ba. Ta zauna da ni a bata so na a tana so na. Ta zauna da ni ba taɓa min wani abu da zan ce gashi yau ta ɓata min rai ba. To saboda me ni ma ba zan rama mata halaccin da ta yi min ba? Silar halacci fa ta zauna da ni. To ni ma silar halaccin ne zai sa zan mallaka mata muradin ranta." Alhaji Muhammad Argungu ya ce, "Haba Alhaji, ta yaya za ka yi wannan kuskuren? Wane ne Ahmad ɗin? A ina ta ga Ahmad ɗin?" Abba ya ce, "Ahmad yana nan tare da mu." Alhaji ya ce, "Ahmad yana tare da ku kuma?" Kwarai da gaske. Kafin ya ƙarasa Umma ta miƙe carab tana faɗin, "Haba Alhaji, kana da hankali abin da kake aikatawa kuwa? Kana da tunani? Wannan wace irin magana ce?" Ya ce, "Ban sa baki da ke barabi, ki koma ki zauna." Jiki a sanyaye ta koma ta zauna. Abida ta fashe da kuka tana faɗin, "Haba Abba, har kai yanzu kana so ka tuno sunan Ahmad a cikin zuciyarka? Har ka manta irin abin da Ahmad ya aikata a gare ka? Ahmad fa ya ci amanar ka Abba, ya zo kuma ya ci amanata, ya watsar da dukkan yarda da amincin da ka bashi.
Yanzu ashe za ka iya manta duka wannan, Abba, har ka nemi ka saka masa da alkhairi bayan wanda ka yi masa a baya, kuma ya nemi ya tozarta ka idan duniya, ya watsa maka ƙasa a ido, ya nemi matar da kake aure? Ahmad mazinaci ne kuma mayaudari. Ahmad maci amana ne. A zabure Samiha ta miƙe tana kuka ta ce, "Ƙarya kike Abida, ki daina la'antar Ahmad da irin waɗannan mugayen kalaman da kike alakanta shi da su. Ahmad baki san komai a kansa ba. Ahmad ba mazinaci bane kuma ba maci amana bane. Sannan Ahmad ba mara adalci bane. Ahmad cikakken namiji ne, ya cika mai adalci. Ahmad mutum ne na gari wanda samun irinsa sai an tona a gidan duniya. Dukan abin da ya faru to ni ce sila. Duk abin da ya faru shiri na ne, babu ruwan Ahmad a cikin wannan maganar." Daga nan ta fara bada labarin tun farkon soyayyar su da yadda suka rabu da ƙara haɗuwar su da kuma fara bibiyarsa da ta dinga yi, da irin yadda ya dinga kin saurarenta da nacin da ta dinga yi masa akan sai ya amincewa ƙudurinta, har zuwa kan kiran da ta sa aka yi masa na cewa Alhaji ba shi da lafiya. Daga ƙarshe ta fashe da kuka ta ce, "Dukkan abin da ya faru ni nake jin ra'ayin Ahmad sakamakon shaidan da ya riga ya yi min fitsari aka. Ahmad bai taɓa bani dama ba, bai taɓa bani fuska ba. Ahmad ya ce min silar halaccin da Abba ya yi masa ba zai taɓa cin amanarsa ba. Ahmad mutum ne na gari. Ban taɓa ganin namijin da aka neme shi da irin wannan ba amma ya ƙi yarda sai Ahmad. Duk inda na san zan bullo wa Ahmad na bullo masa, amma ban samu nasara ba. Wallahi tallahi Ahmad ba shi da laifi a cikin abin da ya faru. Wallahi duka ni ce sila. Dan Allah ku yafe min, ku yafe min, kun ji?" Ta kara she faɗa cikin matsanancin kuka. Abida ita ma fashewa ta yi da kuka. Abba ma sai da ya ji kwalla ta ciko masa ido, ya sa hannu ya share ya ce, "Tabbas tunda nake ban taba kullatar Ahmad a cikin raina ba. Ba ni na haifi Ahmad ba, amma ina masa kallon ɗana ne. Na tabbata Ahmad kamar yadda ba zai ci amanar mahaifinsa ba, haka ba zai taɓa cin amana ta ba." Kaka ta ce, "Haba, ai ni na san wane ne Ahmadu. Ai wallahi Ahmadu ba zai taɓa aikata haka ba, dan zuri'ar mu kaf ba mu da ɗan iska kuma ba mu gaji rashin mutunci ba. Amma ke kam dai Samiha baki ji daɗin rayuwarki ba. Yanzu abin da kika aikata kin kyautawa rayuwarki kenan da kanki gaba ɗaya? Eh?" Alhaji Muhammad ya miƙe a fusace yana faɗin, "Irin tarbiyyar da na yi miki kenan Samiha? Gaskiya Samiha kin cuce ni, kin bani kunya, kin tozarta na idan duniya. Ashe dama irin sakayyar da zaki yi min kenan ta ladan haihuwarki da na yi Samiha? Me wannan bawan Allah ya rage ki da shi da zaki nemi wulaƙanta shi? Menene baya yi miki? Amma duk ki rasa irin sakayyar da zaki yi masa sai ta wannan mummunan aikin?" Abba ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ka koma ka zauna, maganar nan ba taka bace. Ka san me ya faru da ni da kai? Dukkaninmu masu laifi ne. Na farko shine akwai laifinka a ciki, sannan matsalar auren dole. Tabbas mun yi kuskure, ya za a yi ka ɗaura wa ‘yarka aure da mijin da bata so? Duk da kuma gashi ta yi maka biyayya, ta zauna da ni tsawon shekaru 10, amma ka san tabbas an cuce ta kuma an tauye mata haƙƙi, kuma bata taɓa nunawa ba, sai ma ƙoƙarin ta zauna lafiya da ta dinga yi. Inda wata ce za ta gudu ne saboda akwai wanda take so tun farko, amma ka nuna ƙarfin ikonka a matsayinka na mahaifinta, ka aura mata abokinka. Amma ita sai bata yi hakan ba, a bata so ɗin ta yi ƙoƙari ta nuna maka cewa ta karɓi zaɓin da ka yi mata hannu bibbiyu. Sannan ta yi ƙoƙarin danne dukkan abin da yake zuciyarta, ta samar da farin cikinta saboda farin cikin mahaifinta. Ta tallafi zaɓinka, ta zauna ta yi rayuwa da abin da ba ta so har na tsawon shekaru 10. Ka ƙuntata mata, ka ƙuntata wa rayuwarta, kuma ka shiga haƙƙinta, sannan ka tauye mata haƙƙinta. Bayan ita ma ka san akwai haƙƙinta a kanka, kuma ya kamata ka bata abin da ta nuna tana so, ba ka nuna ƙarfin iko da ra'ayinka ba, ka tirsasa mata dole akan ta yi abin da ba ta so. Auren dole yana da illoli da dama, yakan kuma haifar da abubuwa masu tsauri da rashin jin daɗi, wanda zaka ga ya haifar da dana sani da yawa, wanda za a ce da an sani ba a yi shi ba. Inda shi ma Ahmad shaidan ya yi masa huɗu ba ya biye mata, ya kake tunani? Me kuma kake hasashen zai faru? Da ya kake tunanin za mu ji idan muka tsince su a cikin wannan mummunan hali? Kar ka manta fa shine wanda take so, amma ka raba su ka yi mata dole. Haka ta manta da shi, ta zauna da zaɓen da ka yi mata duk da bata so, ta rungumi ƙaddararta. Daga baya sai ga Allah ya sake haɗa su. Ya kake tunanin abin zai kasance? Take duk jikin Alhaji Muhammad ya yi sanyi ya ce, "Gaskiya ne." Abba ya ce, "To dukkaninmu mun yi kuskure, sai mu tare mu gyara kuskurenmu. Samiha ta zauna da ni tsawon shekaru 10 ba tare da ta taɓa sona ba, kuma ina cutar da ita. To tsakanina da ita, tunda auren ya kasance haka auren cuta, gara na sauwaƙe mata ta auri wanda take so. Shi yasa na wanke shawarar bayan na rubuta mata takardar saki biyu. Zan samu Ahmad mai magana da shi, tabbas zan bashi umarni ya auri Samiha a matsayina na mahaifinsa, ba wai a matsayina na sarkinsa ba. Saboda haka yanzu Samiha ta kwantar da hankalinta. Ni da kaina zan biya wa Ahmad sadaki a ɗaura musu aure.
Tun da dama tun da na aure ta ban ɗora mata idda ba, ina fatan cewa Alhaji ba za ka ce a'a ba. Gaba ɗaya falon sai da kowa ya ɗago yana kallon Abba a cikin mamakin kalamansa. Baki buɗe Umma ke kallonsa, Alhaji Muhammad kuma da Hajiya Mairo Samiha suke kallo da wani irin duba na mamaki. Ita kuwa kai ta sunkuyar, kunya da nadama duk sun lallaɓe ta. Kaka kuwa baki ta riƙe tana mamakin maganar Abba. Lallai ya cika mutum na gari, shekaru 10 ai ba kwana 10 ba ne. Su Najuwa sai kawai suka sunkuyar da kai domin ba su da ta cewa a cikin wannan maganar. Alhaji Muhammad Argungu ya ce, "A'a, gaskiya." Abba ya katse shi da faɗin, "Karka ce komai, dalilin haka yasa na sauwaƙe mata saboda ta auri zaɓanta, ita ma ta ji daɗin aure kamar kowace mace. Akwai tawaya da illoli sosai da kuma danne haƙƙi a aurena da Samiha, hukuncin da na yanke shi ne daidai. Samiha za ta auri Ahmad insha Allahu. Wannan umarni ne nake bawa Samiha a matsayina na mahaifinta, da kuma umarni ne da nake so na yanke akan Ahmad a matsayina na mahaifinsa." Kaka ta ce, "Allahu Akbar, Alhaji, samun mai irin zuciyarka a wannan zamani to sai an tona. Amma shi Ahmadin ka san inda yake? Ahmadu yanzu kusan kwanaki nawa kenan ba mu san inda yake ba, ba mu ji ɗuriyarsa ba." Abba ya ce, "Duk inda yake zai dawo insha Allahu kaka. Na yi miki wannan alkawarin sai Ahmad ya dawo da ikon Allah." Kaka ta ce, "To Alhaji, Allah ya amince." A gefen Abida da Umma kuwa bakin ciki duk ya ishe su. Abida tana ta kuka, ita duk ba wannan ba. Bakin cikin ta ɗaya da Abba ya ce wai zai ce Ahmad ya auri Samiha su zauna tare. To me Abba yake nufi da haka? Wani irin abu ne wannan? Wannan wace irin kwamacala ce? Nan ta tashi da gudu tana kuka ta haura sama. ‘Yan uwanta suka mara mata baya. Umma bakin ciki kamar ya kashe ta. Ana murna sun rabu, sai kuma gashi Ahmad zai aure ta. Ai wannan rashin adalci ne da rashin tunani. Ta yaya za a ce ta yi kishi da ita, sannan kuma a ce yanzu ‘yarta za ta yi kishi da ita? Abba ya kalle ta kawai yayi murmushi saboda ya san tabbas dama zai fuskanci haka. Nan Alhaji Muhammad da Abba suka ƙara tattaunawa, ita kuma Samiha tana kuka ta yi nadama. Ahmad ɗin ma kwata-kwata ya fitan mata a rai, yanzu ba ta jin saranta ko kaɗan. Hajiya Mera tana ta lallashinta, Hajiya Hansa'u tana gefe tana cewa, "Duk wannan abin son zuciya ne ya ja miki Samiha. Da baki biya wa zuciyarki da sharrin shaiɗan ba, ai da duk hakan bata faru ba." Hajiya Mera ta ce, "Haba Hajiya Hansa'u, wai me yasa kike irin wannan abin ne? Ne ki daina samun baki akan sha'anin yarinya ta kina faɗin son zuciyarki. Kuma ita ce ta yi nadama, ko Allah ma muna masa laifi ya yafe mana." Ta ce, "To Allah ya baki haƙuri." Kaka dai tana gefe ita ma a ranta tana tunanin yaya za a yi wannan kwamacalar, ita duk ba ma wannan ke gabanta ba. Inda za a ga Ahmad kawai ke a gabanta. Kawo Maude shi ma dai yana gefe zaune ana ɗan ƙara tattaunawa akan maganar. Basu wani daɗe ba Alhaji Muhammad ya ce za su koma. Ya ce amma yana so su tafi da Samiha, sai Abba ya ce a'a, ai Samiha ya take a wajensa, saboda haka su bar ta a nan. Da farko Alhaji Muhammad ya amince, Hajiya Mai kuma ta ji bata amince ba, sai ta samu Abba ta roƙe shi akan ya bari su tafi da Samiha Jega, saboda ba za ta sake a nan ba. Ba kuma domin ba su yaba da ƙoƙarinsa ba ne, sai domin ita Samihan ta samu nutsuwa. Babu yadda Abba zai yi, dole ya amince akan za su tafi da Samiha Jega ta zauna wajen iyayenta kafin komai ya daidaita. Da za su rabu sai da Alhaji Muhammad ya yi hawayen farin cikin samun amini na gari, suka rungume juna da Alhaji Bashir yana ta godiya. Nan suka fita tare, dukkaninsu suka biya can gidan Samiha suka kwashe kayanta, duk da ba duka suka iya ɗiba ba. ‘Yan aikinta kuma Hajiya Mairo ta ba su kuɗin watan su ta sallame su, suka tafi suna kewar uwar ɗakin su Samiha. Har suka isa filin jirgi Samiha kuka take yi, Hajiya Mairo na rungume da ita tana lallashinta. Alhaji Muhammad bai ce mata komai ba, haka ma Hajiya Hansa'u, sanin halin Hajiya Mairo kan 'ya'yanta. Ba su jima ba wajen ƙarfe 3 na rana jirgi ya kwashe su zuwa birnin Kebbi. Nan gidan Abba kuwa shi ma kawo Maude ɗauki kaka suka koma gida, tunda Umma ta shige ciki da 'ya'yanta bata fito ba. Ita kaka duk ba wannan ne ya dame ta ba, Ahmad ne damuwarta, tana fatan duk inda ya shiga Allah ya tsare shi. Kafin su tafi sai da Abba da kawo Maude suka tattauna akan ina Ahmad ɗin ya shiga. Sun raba akan Abba zai bincika abokan kasuwancinsu da Ahmad ke hulɗa da su ko suna da labarin inda yake, tun da wayarsa baya shiga. A can ɓangaren su Abida da yayyanta kuwa suna ta bata baki ne amma tana kuka. Ta ce in har Abba ya dage sai an mata kishiya da Samiha, wallahi Ahmad sai dai ya bata takardar sakinta, ba za ta zauna da shi ba. Umma dai tana zaune ba ta magana, shi kuma Abba bayan ya je ya raka sa Alhaji Muhammad ya dawo ya ce kowace ta yi wa mijinta waya ya zo ya ɗauke ta. Tunda dai dukkaninsu sun warware kuma jikinsu yayi sauƙi, don haka ya gode da ziyara. Ya ɗaure fuskarsa bai ba su damar yadda za su furta masa wata magana ba. Anti Najuwa ce ta ce, "Abba, amma abin da ka," ya ce, "Ba na son jin wata maganar banza.
Ai baki fi ni sanin abin da nake yi ba ko? Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Aiko haka nan kowacen su ta kira mijinta, dama Anta Aliya direban da ya kawo ta bai koma ba. Ta shiga mota suka wuce Kaduna. Anti Nazifa kuma daman da niyyar kwana ta zo, amma tunda ta ga abin da ya faru ita ma ta tattara ta ƙara gaba. Anti Nabila da Anti Najuwa ma haka duk suka tafi. Aka bar Abida tana ta kuka. Abba ya kalli Umma ya ce, ita ma ki yi mata shirin kayanta, da zarar Ahmad ya dawo za ta koma gidan mijinta, dan ban ga amfanin zaman da take yi a nan ba. Abida tana ji ta daka tsalle ta ce, wallahi Abba ba zan koma gidan Ahmad ba, in dai sai na auri Samiha, na rantse da Allah ba zan zauna da kishiya ba. Arzike ya ce, ka ga mutuniyar banza, ba za ki zauna da kishiya ba, amma uwarki ta zauna da kishiya. Ta buga kafa ta fice daga ɗakin tana kuka, tana faɗin ni wallahi ba zan zauna da kishiya ba. Umma ta kalla Abba ta ce, Alhaji, kada fa mu zo mu yi abin da za mu yi nadama, mu yi da na sani mara amfani. Ya ce, kin fi ni sanin abin da nake yi ne? Eh, ba na son wata maganar banza, Hajiya kawai ki ƙyale ni. Yana gama faɗin haka ya faɗa ban ɗaki ya bar ta a nan sororo. Alhaji Bashir Wambai duk inda yake tunanin cewa Ahmad zai shiga to ya je, kuma ya bincika abokan kasuwancinsa irin su Baban Iman, Nasir da su Dauda duk ya kira su a waya, amma suka ce gaskiya rabansu da Ahmad sun fi sati, sannan kuma ko an kira shi a waya ba a samun sa. Ya ce dan Allah dan Annabi su bincika masa inda Ahmad yake, duk wanda ya gan shi kuma ya ce dan Allah dan Annabi ya zo yana neman sa. Duka inda yake ya dawo gida. Duka cikinsu babu wanda ya zargi wani abu sai Baban Iman, shi ma yana fatan cewa Allah ya sa ba zargin da yake yi ba ne ya tabbata. To amma idan haka ne ya za a yi Abba ya nemi Ahmad? To kuma idan ba haka ba ina Ahmad ɗin ya shiga? Wannan abun akwai ɗaure kai sosai. An baza mutane ko ina da ko ina ana neman Ahmad, amma har yanzu shiru, babu Ahmad kuma babu labarinsa, sannan kuma ya ƙi kunna wayarsa. Ahmad ya cika kwanaki 7 cif da zuwansa Zaria a hotel ɗin da ya sauka. A nan yake zaune baya fita zuwa ko ina. A cikin ɗakin da ya kama yake sallah. Abu ɗaya kawai ya san yana yi shine wanka, shi ma ɗin saboda mutum ne mai tsafta da rashin son ƙazanta, amma kwata-kwata baya gyara kansa, duk gashi ya cika masa fuska. Da yake shi ba mutum ba ne mai tara suma, yana da ƙoƙarin yin tsafta, duk sai yayi wani iri. Yayi wani zuru-zuru da shi, duk ya fada ya fita hayyacinsa saboda damuwar da yake ciki. Baya yin komai sai dai sallolin nan guda biyar da yake cika su kullum, sannan kwana yake yana sallah saboda gani yake yanzu duk duniya kowa ya riga da ya san abin da ya aikata. Kunyar Abba da kunyar Abida duk sun kanene shi, to me zai ce wa mutane? Gaba ɗaya ya hana kansa sukuni, ko wayarsa baya kunnawa, abinci ma dan ya zama dole ne yake ci, amma ba wai domin yana jin daɗin sa ba. Ranar da ya cika sati guda ne sai ya ga ya kamata ya shiga cikin gari ya nemi wasu kaya ya siya saboda na jikinsa sun yi datti, kuma shi a halin da yake ciki ba zai iya yin wanki ba. Bayan ya fito harabar hotel ɗin ne yana ɗan kalle-kalle, don tun da yake bai taɓa zuwa garin Zaria ba sai sau ɗaya da ya taɓa rako Abba gurin wani abokin kasuwancinsa a nan kasuwar Sabon Gari. To shi gaskiya bai san wajaje sosai ba. Da ya fito bakin titi ne sai ya samu mai napep ya ce dan Allah zai kai shi kasuwa yana so ya sayi kaya. Sai mutumin ya ce okay to shikenan. Mai napep ɗin ya ɗauke shi har cikin kasuwar Sabon Gari. Nan ya sayi kayayyakin da yake buƙata, saboda baya tunanin cewa zai koma Kano nan da kankanin lokaci. Bayan ya gama ne mai keke napep ɗin ya dawo da shi ya biya shi kuɗinsa. Kasancewar kafin ya dawo da shi dama sai da ya biya da shi ATM ya ciri wasu kuɗi saboda bai san in ya daɗewar da zai yi ba. Bayan ya dawo ɗakin da ya sauka ne ya yi wanka, ya saka kayan da ya siyo, ya sa aka kawo masa abinci ya ci. Ranar ya ɗan ci abincin sosai ba kamar kullum ba, sai da ya gama ne ya zo ya kunna TV ya zauna yana kallo. Sannan ya ɗauko wayarsa, kamar ba zai kunna ba sai kuma wata zuciyar ta matsa masa akan ya kunna ɗin. Yana kunnawa kuwa ya ci karo da saƙonni masu ɗimbin yawa, amma cikin tarin saƙonnin saƙon Abba ne ya fi jan hankalinsa. Da sauri ya buɗe don ya ga mai Abban ya aiko masa. Ahmad, kana ina ne? Don Allah duk inda kake ka dawo, kada ka yi tunanin abin da ya faru. Mun riga da mun fahimci juna. Ni ina baka umarni a matsayina na mahaifinka, a duk inda kake don Allah ka dawo gida. Yana ganin saƙon sai ya ga kamar idonsa ne ke masa gezau, ya ce, anya kuwa gaskiya ba zan iya haɗa ido da Abba ba. Kawai sai ya goge saƙon, ya ci gaba da bubbuɗe saƙonnin. Yawanci har da saƙon Baban Iman. Yana ƙoƙarin kashe wayar ne sai ga kiran Abba ya shigo. To dama shi kuma Abba tunda Ahmad ya bace ba a gan shi ba, kullum gwada nambar sa yake yi. A rana sai ya gwada kiran nambar sa fiye da sau 50. A can ɓangaren Abba kuwa suna zaune ne tare da Hajiya Rabi a falo, tana kusa da shi tana yanka masa apple. Jin lambar Ahmad ya shiga ne yasa ya dube ta cike da murna yana faɗin, Hajiya, kin ga lambar Ahmad ta shiga yau.
Ta ɗago kai tana kallonsa ta ce, "Lambar Ahmad ta shiga kuma, Alhaji?" Bai amsa mata ba, yayi sauri ya sa wayar a speaker. Tana ta ringing, Ahmad yana kallo, amma kunya ba za ta bar shi ya ɗauki wayar ba. Abba kuwa sai faɗi yake, "Ahmad, ka ɗauka mana, don Allah ka ɗauka." Sai da ya masa gurin sau uku, sannan a na hudun ne Ahmad ya ɗauki kiran. Kafin ya yi magana Abba ya ce, "Ahmad, wa'ina ka shiga ne? Haba Ahmad, ashe za ka iya gujewa mahaifinka? Ashe baka ɗauke ni mahaifi ba kamar yadda kake faɗa? Ashe baka ɗauke ni uba ba, Ahmad? Haba Ahmad, me yasa kake irin wannan? To in dai har ka ɗauke ni a matsayin mahaifinka Ahmad, ba wai surukinka ba, a duk inda kake yau ko mun dare ka faɗi inda kake ko kuma ka dawo gida, don Allah Ahmad." Kawai daga nan ya katse wayar. Ahmad ya sulale ƙasa ya dafe kansa. Wannan wani irin al'amari ne? Da wani ido zai kalli Abba? To Abba lafiya yake neman sa? Take wata zuciyar ta raya masa cewa ana neman ka ne ya ci maka mutunci akan abin da ka yi. Gaba ɗaya ya ji gwiwarsa ta yi masa sanyi, ya ce ba zai iya tsallake umarnin Abba ba, saboda tabbas a matsayin mahaifi yake ɗaukar sa. Nan ya tashi ya fara ƙoƙarin tattara kayansa, saboda yau komin dare sai ya koma Kano don baya so ya saba umarnin Abba. Daga can ɓangaren Abida kuma kullum ba ta da aiki sai kuka. Ba babban bakin cikin da ke damunta irin labarin da Samiha ta ba da na soyayyarsu da Ahmad. Ta ga kamar ai Ahmad ma ya fi son Samiha da ita, don a labarin nan da Samiha ta bayar sun yi soyayya ne kamar ransa zai fita. Gashi kuma Abba ya ce Samiha za ta auri Ahmad, za ta iya jure komai amma ba za ta iya jure raba Ahmad ɗinta da wata ba. Kai za ma ta iya jurewa Ahmad ya auri wata, amma ba za ta jure Ahmad ya auri Samiha ba, saboda Samiha dai cikakkiyar 'yar duniya ce, idan ta ya gama budewa, a girma ta girme ta, tsab za ta iya ƙwace mata miji tana nan zaune. Ga cikinta ya wuce wata na 7 ya shiga wata na 8, ya fara tsufa, ya girma sosai ya fito, ba ta da aiki sai kuka, kullum 'yan uwanta cikin kiranta a waya suke suna lallashinta, amma Abida ta gagara haƙura. Ta ce idan har Samiha za ta auri Ahmad, wallahi ita ta haƙura da shi. Umma ta shiga ɗakin ta same ta a zaune, ta haɗa kai da gwiwa ta ce, "Abida, ba za ki daina wannan tunanin ba ko? Ba za ki daina wannan damuwar ba, ki je ki kashe kanki a banza. Kin san halin mahaifinku, idan ya ce eh baya canjawa, ya riga da ya gama magana, ya ce ba za ki zauna masa a gida ba. Matukar kika ce za ki kashe aurenki da Ahmad, sai dai ki nemi wani uban amma ba shi ba." Abida ta fashe da kuka ta ce, "Umma, yanzu dan Allah yaya zan yi? Umma, ina son Ahmad, ina kishin sa. Ba zan iya kishi da wannan matar ba. Umma, kin san yar duniya ce, kin san yadda so ta raba mu da mahaifinmu." Umma ta ce, "To sai me? Hakuri zaki ci gaba da yi, domin mahaifinku dai ya riga da ya gama magana, kuma kin san ba zai canja ba. Akwai wanda ya isa ya sa shi ya canja ne? Abida, ya kamata ki sassauta wa ranki, ko Ahmad bai auri Samiha ba, na tabbatar zai ƙara aure saboda ba zai dawwama da ke kaɗai ba." Ta ce, "Umma, na yarda ya auri ko ma wace ce, amma ban yarda ya aure ta ba." Ta ce, "Sai kuma ki yanzu ma abban ku ya same shi a waya ya ba shi umarnin ya dawo gida, saboda haka ki tattara kayanki ki zauna a cikin shiri, idan ya dawo zai wuce da ke." Jin haka yasa ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ni Umma wallahi ba na son ganin sa, kuma ni ba zan bi shi ba." Ta ce, "Au, haka kika ce? To bar na je na faɗa wa abban naku." Ta fita ta bar ta a ɗakin saboda ta yi lallashin duniyar nan har ta gaji. To menene amfanin kukan, tunda ko ta yi kukan ma babu abin da zai sauya kaddara? Idan har ita ma tana so ta ga da kyau, to ya kamata ta yi wa mahaifinta biyayya, ta yi masa halacci. Saboda ita ma ya yi mata halacci, shi da ya haife ta, ya yi silar kawo ta duniya, ya yi mata wahala, ya yi mata dukkan ɗawainiya, ya sa ta a makaranta, ya yi mata komai na rayuwar duniya. Aiko dai ya kamata a ce ta dube shi, shi ma ta rama masa kwatankwacin halaccin da ya yi mata. Saboda Alhaji Bashir ya yi magana da ita sosai, ya nuna mata haka, ta kuma gane cewa duk duniya babu macen da ta yi sa'ar miji irinta. Mijinta dattijon arziki ne, dattijon mutunci ne wanda ya san ya kamata. Saboda haka ba ta da ja akan wannan maganar, ta yarda komai muƙaddari ne. Ta san da cewa silar halaccin da Abba ya yi wa Ahmad, da ba don halaccin da ke tsakaninsu ba da hakan bai faru ba, kuma ta yarda cewa silar halaccin da Samiha ta yi wa mahaifinta shi ya kawo haka, gashi za ta samu abin da take so kuma take buri. Saboda haka ta ba su goyon baya 100% akan umarnin da yake so ya cika. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ita dai fatanta kenan. Ita ko Abida jin an ga Ahmad ya sa farin ciki ya cika ranta, amma bakin ciki da kishi sun turnike zuciyarta har ya hana ta nuna jin daɗin ganinsa da aka yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.